من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 25 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 11 ga watan 12 miladiya ta 2020. Karatunmu da littafin Minhajul Muslim, mun ɗauko magana satin da ya gabata akan gaba ta bakwai, a talaqul munjis wal mu'allaq, saki wanzazze da kuma saki ratayayye. Malice a talaqul munjis, saki wanzazze, huwa ma tutalliqu bihi az-zawjatu fil hal, shine irin sakin da daga kayuwa mace a lokacin ta saku, bai buƙatan wani dogon bayani. Matar ka ce kalle ta kace mata wance na sake ki, wance aurenmu da ke na tsinka shi yau. In dai har kai amfani da kalmar da a take a lokaci guda yake tabbatar da saki tsakaninka da mace, to wannan sakin sunan shi a talaqul munjis, kenan saki mai wanzuwa a lokacin da aka yi shi, bai buƙatan wani lokaci mai zuwa, bai buƙatan in wani abu ya faru, bai buƙatan in wani abu ya wanzu, kawai kana yin shi ya faru. Ka kaulihi malici, kaman ka ce anti taliqun masalan fatallaq fil hal, kaman ka ce matarka ke sakakkiya ce, ko wance na sake ki. To yanzu wannan abin da ka faɗa a take mata ta riga ta saku, ba ka buƙatan sai gobe, sai jibi, sai shekara mai zuwa sannan za ta saku, a take ta riga ta saku. Wa ammal mu'allaq, malici amma saki ratayayye, sakin da aka rataya shi da wani abu, fa huwa ma allaqahu ala fi'li shay'in aw tarkuhu, shine sakin da aka alakanta shi da faruwar wani abu ko kuma rashin faruwar wani abu. Akwai lokacin da zaka saki matarka sai ka ce idan abu kaza ya faru to na sake ki, ko idan abu kaza ya faru to kin saku, ko ka ce mata idan abu kaza bai faru ba to kin saku. Misali kana tare da matarka sai ka ce mata mahaifina ya bata ba san inda yake ba, daga ran da mahaifina ya dawo to kin saku. Mun gano Hausar? Yanzu kaga ka alakanta sakinta da faruwar wani abu ne, ko kuma kana iya alakanta sakin mace da rashin faruwar wani abu, sai ka ce mata wance idan har ban samu kuɗin da wane min alkawari a hannunsa rana kaza ba to kin saku. Yanzu ka ganin rashin faruwar abu nisa kace ta saku. To duka wannan saki ne da ka alakanta shi da wani sharadi. Idan mata ta uwar gidana ta dawo kin saku, idan ta wance ba ta jarabawa ba kin saku, saboda ba kya son koya mata karatu. Duk lokacin da ka alakanta saki da faruwar wani abu ko rashin faruwar wani abu, to wannan sakin shi ake ce saki ratayayye da yake saboda ka rataya shi da wani sharadi. Mun fahimta? Fala yaqau illa ba da wuqu'i ma allaqahu alaihi. Shi wannan sakin bai faruwa sai lokacin da shi abin da ka alakanta sakin da shi ya faru ko bai faru ba. In kace idan babana ya dawo kin saku, to yanzu matuƙar babanka bai dawo ba to bata saku ba ko shekara 1000 za ku yi. Mun fahimta? Kuma daga ran da babanka ya dawo, matuƙar a wannan tsakanin baka janye ba, daga ran da babanka ya dawo to mata kuma ta saku. Saki nawa? Saki ɗaya. Mun fahimci wannan abu? Misali an yaqul, kamar miji ya ce matarsa in karisti min almanzili fa anti taliqun. Kace matarka idan kika kuskura kika fita a gidan nan nawa to na sake ki. In kika kuskura kika fita ba junin ki yawo na ce ki daina fita, ki daina fita, kin ki ba, to shikenan ki cigaba da fita.
In dai har kika kuskura kika fita a gidan nan, ran da kika taka kafa kika fita baki tambaye ni ba, to kin saku. Yanzu kaga ka dan rataye sakin nata da fita a ina? Da fita a gidanka. Wannan shine abin da ka rataya. Aw in walitti bintan fa anti taliqun. Ko kuma ka ce matarka in kika kuskure kika haifa min ƴa mace ba, to kin saku. In kika haifa min ƴa mace ba namiji ba, sai yaya mata ki ta zubo min, na zan kai su, me zan yi da su? Da kan kika kuskure kika haifo min ƴa mace, kin saku. To zai garin da ta haifo ƴa mace, to ta saku. Idan ta haifi ɗa namiji fa, ba ta saku ba. To malamai suna da wata magana, idan kuma ta haifo mata maza fa, kamar yadda Dr. Mustapha Murad ya faɗa ce fatawa mu'assira, fatawa Mustapha Murad, yace idan ka alakanta cewa in ta haifo ya mace ta saku, ita kuma ta tashi sai ba ta haifo macen ba, sai ta haifo mata maza. Yanzu kaga ta haifo jinsi nawa a jikin mutum ɗaya? Biyu. Yaron akwai al'auran namiji tare da shi, akwai al'auran mace tare da shi. A nan malamai suka ce sakin ba zai wanzu ba sai an tabbatar da wani ɓangare ne ke aiki. Idan yaron ya fara girma, shi yaro yarinyar sai fara girma, sai aka gane cewa a mace tashi, saboda ɓangaren namijin baya aiki kwata-kwata, mace tashi, to shikenan wannan yanzu matar shi ta saku, tunda mace na ta haifi mace aiki. Idan kuma aka gane cewa ɓangaren namijin ne yake aiki, to ba ta kuma, saboda kamar ta haifo namijin ne. Da ya ki gane ɓangaren namiji yana aiki a yarinta shekara nawa? Daga shekara nawa kuma da ya? Shekara nawa baba? 5. Da yaya? Da yaya ake ganewa?
Da ainihin yadda yaron yake, akwai lokacin da za ka ga gaban shi na motsawa.
In ya tashi a bacci kawai zaka cewa in ya tashi a bacci shikenan. In yaro ya kai shekara 5 ko ya tunkari 5 ko ya ɗara 5 da kaɗan ya tashi a bacci, haka kawai ya tashi a bacci, za a ga gaban shi na motsawa, gaban shi na motsawa, to wannan namiji ne. An gane? Shi yasa duk lokacin da uwa ko uba malamai suka ce ya suka ga yaro a wannan matakin babu abin da yake faruwa da shi, to akwai buƙatar iyaye su kula da wuri, saboda zai yi wa ya tashi bai da al'aura, zuwa ya tashi gaban baya aiki. Shi yasa da wuri ake kulawa ake gani. To yanzu idan fala tsallaq illa idza kharajat min al-manzil, malai ce matar ba ta sakuwa sai idan ta fita a gidan naka, aw waladat bintan, ko kuma idan ta haifi ya mace. To wannan bayan shi malamai suka ce shi wannan yana da wasu sharuɗa ma da yake kan shi. Dukkan wannan suka ce wani saki ne da ba tare yake faruwa ba, ba take yake faruwa ba, wani saki ne da a gaba ne zai wanzu. Kaga yanzu idan ka ce in kin fita a gidana kina sai gaba, ai gaba za ta fita, ai ba ta fitan ba ai. Wani saki ne a gaba zai faru, future tense ne, mustaqbal ne. In kika haifo ya mace, kaga yanzu ai a gaba ne tukuna zai faru. In kika kuskura kika zage ni, a gaba ne za ta yi. In kika kuskura kika mari ƴata wancan kika ce za ki mare ta, kin sako. Duk wani abu da yake da alaka da sharaɗi galibi yana faruwa ne a gaba ba a take ba. A nan malamai suka ce idan har ka masa siga da lokaci, kuma shi mai yin sigar da yake alakantawa da lokacin ya riga ya sa a ransa cewa tabbas faɗin abin da ya yi ya saki matarsa ne a ransa. A raina na shi matata, in kika fita a gidan nan a bakacin aurenki, in kika fita a gidan nan kin saku, in kika kaza kin saku, kuma har Allah ya sani har zuciyata na yi da nufin in ta fitan ta saku, na yi da wannan niyyar. Kaman ko kuma ka ce mace, saboda na san ki baki da hankali, in Ramadani ya zo ko Ramadani sai kin bani wahala, in watan Ramadani ya kama daga ran da ke ga ya kama kin saku. Ko ka ce mata in har Allah ya kai mu da rai da lafiya muka ga faduwar rana kin saku. Mun gano Nasar? To yanzu anan sai malamai suka ce a lokacin da ka faɗi sakin har zuwa lokacin da abin zai faru mata bar saku ba, tana nan a matarka, zaka tara da ita. Idan a lokacin ta fara rashin lafiya zaka ɗauki ta kai ta asibiti, yanzu na cikin ta kana faɗa cikin ta ya murɗe da safe, zaka ɗauke ta kai ta asibiti ka biya kuɗi 30,000, 40, 50 a mata tiyata a mata waye, duk matarka ce. Matuƙar baka janye ba har rana ta faɗi to ta saku. Muna ganewa?
To sannan malamai suka ce idan har a zuciyarka sai baka sa cewa sakin kake nufi ba, ka san akwai matan da sai an gatsa ai, akwai matan da ba ta jin magana, an gane? Akwai matan da ba ta jin magana, sai ka ce mata don tsoratarwa da zarazanarwa, sai ka ce mata ke ba na yi na yi na fita kin ki ba, to bai ki ji, dan Allah in kin cika mace ki ma fita, ga makulli yanzu ma ga hanya, in kika kuskure kika fita a bakacin aurenki, amma kai a zuciyarka lokacin kawai barazana ne, ba wai kana nufin sakin ba ne, kawai barazana kake so ka yi, kana so ka irin tare jijiyar wuya ne irin da ka fitan nan, an gane? To shikenan sai malamai suka ce idan har ta fita to bata saku ba. Saboda me yasa? Innamal a'malu wa innamal likulli imri'in. To ai baka yi niyya ba dama, ba niyyar saki ba ne. Kuma a musulunci akwai at-tahdid wa tahzir, akwai tsoratarwa, akwai razana, akwai barazana a musulunci da akwai, an gane? To amma yanzu kai ya za ka yi tunda ka riga ka faɗi cewa an ta fita ba kacin aurenta, to yanzu ya za ka yi? Sai malamai suka ce a nan za ka yi kafara ne na rantsuwa kawai, za ka yi kafara wurin rantsuwa ne. Mata ka wasu saboda faɗin Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah madaukin sarki ya faranta muku hanyar da za ku warware rantsuwarku. Yasa a wani wajen malaki zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, wannan shine kafarar rantsuwar ku idan kun yi rantsuwa. Da haka sai malamai suka ce cewa da kai in kika fita ba ka sa wani ban barazana daidai yake da rantsuwa. Muna ganewa? Da haka yake rantsuwa ba saki ba ne. Amma idan ba a gamsu ba, tana fita ta wuce gidansu, da ta wuce gidansu ta ce iyayenta ya kasa keta, sai a kira ka tambaye ka wane yanzu za mu zo mu ɗebi kaya, sai ka ce kayan me kuma? Ai wanci ta zo gida ta ce kuma ka ce in ta fita ta saku, ita kuma ta fita ne ma dama don ta saku. Ya ce a'a ba kwantar da hankalinka, ina zuwa, dan jira ni. Wani ka kira babanta gefe, ka ce baba abu ne irin namu na yi da kai ɗin nan, ai mu ya mu ne, na yi ne a baban barazana. Baban ya ce to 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 yaro Allah ya albarka, ashe baka sake ta ba? Eh wallahi barazana ne baba. Idan ba yadda ba sai ka rantsi, ce wallahi tallahi Allah ya gani, wallahi billahi tallahi ba na yi nufin saki ba ne, kawai barazana ne. In ka rantsi shikenan. To amma yanzu idan ka ce kaga abin da za a fi tsammani shine saki, sai ka zo ka ce ba saki ba, to malamai suka ce za ka yi kafaratul yamini, za ka yi kafarar warware rantsuwarka. An gane na Hausar? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa man halafa ala yamini, dukkan wanda ya rantsuwa cikin rantsuwoyi fara'a ghairaha khairan minha, sai ga kuma a ya karye abin da ya rantse shi fa alkhairi. Manzo Allah ya ce falyukaffir an yamini, to yayi warware rantsuwar sai kafara, waliyati alladhi huwa khair. Manzo Allah ya ce abin da yake fi alkhairi, ko ya ciyar da miskinai 10, ko ya tufatar da su, ko ya yi azumi guda 3. Haka Allah ya tsara a cikin suratul Ma'ida. Sannan akwai hadisi da ya inganta cikin Musannaf na Abdurrazzaq, hadisi na 16,000 cip cip, yana Musannaf na Abdurrazzaq. Hadisin Rafi yake cewa wata rana akwai uwar daki na, inji Rafi ya ce akwai uwar daki na misali Lailatu bintul Ajma'u, ita uwar daki na sunanta Laila bintul Ajma. Ta kira ni tace min ya Rafi'u, kullu mamlukun laha hurun, dukkan wani bawa nawa, dukkan wani bawa na to ya zama da. Kun ji magana fari? Tace duk wani bawa na ya zama da. Wa kullu malin li wa kullu malin laha hadiyun, duk wani dukiya tawa kuma to ta zama kyauta. Duk dukiyar da ka sani tawa ba na ba da kyauta. Tace kuma Rafi'u ka ji ni kai, shi Rafi din yantaccen bawanta ne. Kun fahimci sana? Idan har matarka ba ta saku ba, to ni ba Yahudiya ce ko ni ba Nasariya ce, in har matarka ba ta saku ba. To yanzu ta saki matarsa ne? Kai ba ta da ikon ayi. Mun faɗa muka ce da uwa da uba ba su da ikon sakin matar ɗansu. Ballantana wata uwar ɗaki kuma, ballantana uwar gidanka wanda ta ‘yanta ka. Ta ce in dai har matarka ba ta saku ba, to ni ba Nasariya ce ko ni ba Yahudiya ce. A shi mutum yana zaune ya ji an sakan mai mata, rikici ya balle, sai gama Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar sai ya ce kaffiri an yaminiki. Ya ce a ke Laila, ki je ki kafara rantsuwarki, je ki warware kafara rantsuwarki. Wa kalli baina rajul mar'atihi, shi kuma miji tsakanin shi da mata Ki bar su ya ci da zama auren su kawai. Yanzu wannan rantsuwar da kika yi na sakin, da kika sa sharaɗin cewa in har ba su saku ba, in har auren shi bai saku ba, to ke ba Yahudiya ce, ke ba Nasariya ce, kika faɗa haka, to ke ba Yahudiya ba ce, ke ba Nasariya ba ce, amma za ki je ki kafara rantsuwar ki. Yanzu kaga nan an alakanta saki da sharaɗi, amma Abdullahi Umar sai mai da shi mai rantsuwa, za a yi kafara rantsuwa ne a madadin sa. Sannan malamai suka ce idan mutum ya alakanta sakin matarsa akan faruwar wani abu, cewa wance ki ji, in har ba na siyo miki nama kika wulakantar ba, ba zan sake siyo naman miya a gidan nan ba. Ta ce haba mai gida, ce wallahi ke ki ji, ƙarshen ma ba zan siyo ba, duk ran da ke gana siyo naman miya a bakacin auren ki kawai, te da zaki tabbatar ma ba zan siyo ba kenan, in dai na siyo naman miya to kin sauko. Yanzu kaga anan ya alakanta sakin da wani faruwar wani abu ba, sai ya manta, ya manta da ya wannan maganar, kawai ya ga naman shanu jajawur an zuba masa mai, sai ce kai naman nan zai daɗi, alama ba jijiya ba kome, mai nama yanka min kilo 2. Mantawa yayi, sai ya siyo naman miya sai ya kawo wa matarsa, ko kuma wani ya tirsasa shi sai naman miya sai ya siya. Jumhur suka ce matar ta saku. Jumhurin malamai suka ce matar ta saku. To amma akwai maganar da wasu malamai suke da wadda ba ta saku ba. Suka ce me yasa? Abu na farko, shi lokacin da ya manta, Allah ya yi rangume a da abin da manta. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Allah ya ce ya Allah kada ka kama mu da laifin abin da muka yi mun manta ko muka yi a kuskure. Kaga yanzu anan mantuwa kai, Allah ba zai kama ka da laifin abin da kai da me ba da mantuwa ba. Sai wasu malamai suka ce bai saku ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya rangwame ga al'ummata al-khata wan nisyan mastukri wa alai. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyan mastukri alai. Allah sarki ya rangwame ga al'ummata, ba zai kama su da laifin abin da aka tirsasa musu da abin da suke da mantuwa da abin da suke da kuskure ba. Nan ma sai wasu malamai suka ce to sakin bai saku ba. Ka siyo kana shigowa gida ka ba suna buɗe ta ga naman miya. Ta ce alhamdulillah, kai yara ɗauko min hijabi na ku haɗa min kayana zan turo a kurkura. A kurkuran me kuma ba ka ce dinan da ka siyo naman miya na saku ba, kuma yanzu gashi ka siyo naman miya. Sai ce a'a, wallahi la ilaha illallah, wallahi mantawa nayi. Ka manta eh, yanzu a take ka ɗauki naman miyan, kada ka ce to kuma yi mana farfesu tun na manta na su. A'a, eh, ɗauki naman miyan da wuri ka fidda shi gidan, manta kai ai tilasta mun akai, ba dan tilasta kai ba da ba zan siya. Mama ta ce ta ce idan ban siya naman miya na kawo gida ba sai ta tsine min albarka. Yau ka bai ma ta tsine min ba, tunda da ta tsine min tilasta mun ta yi ba ina so ba. Yanzu wannan tirsasawan bai sa mata ka tasu kuma mun gano na wasar. Sannan idan ka sa sharadi, sharadin ka masa lokaci, ko sharadin da wanzuwa ake jira, ko sharadin da lokaci ake jira. Mun faɗa akwai sharadin da lokaci ake jira. Kace daga nan duk da kika ga Ramadana ya shigo kin sako, kaga yanzu zuwa Ramadana akwai 'yan watanni yayi. Yanzu wannan rana da ka sa waqt kai, akwai lokacin da kuma zaka sa shar'in da faruwar wani abu. To a wannan tsakanin ba wanda ya haramta maka matarka, zaka tara da ita, za ku yi komai da ita a matsayinka na matar aure, matuƙar sharaɗin bai cika ba, matuƙar lokacin bai yi ba. Ba wanda yana ka tarawa ne, saboda ai lokacin bai yi ba da tana ce ta saku. Sannan idan har miji ya sa matar shi sharaɗi, ya ce mata in kika kuskure kika fita a gidan nan, wallahi ki ji ba da wasa nake ba, na rantsi da Allah, in kika kuskure kika fita a gidan nan ba, wallahi kin saku. Shikenan sai ta fita, kuma abin ya je har zuciyarka, muka ce ta ne ta saku ba. Da ta fita sai ta ƙara dawowa, sai ta sake fita, ta ce lissafa biyu, ta sake dawowa, ta sake fita, ta ce ka lissafa uku ba. Ita a tunanin ta saki uku, malamai suka ce a'a, sharɗin yana kan saki ɗaya ne. Yanzu wanda ka faɗa ɗin ya tabbata. Idan ta fita sai ka ce wallahi kin fita ba, to wallahi a baka shawaran kin saku. Sai ta dawo ɗaukan kayanta, sai ka ce to wallahi kin yi sa'a, kin yi sa'a, na dawo da ke. Shi kuma wallahi ki ji karki ga na dawo da ke, In kika sake fita ba, wallahi kin sake sakuwa. Sai sake fita, to zan ne ta saku. Mafi tana sar? Amma wai dan ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, a'a, babu. Kuma idan aka yi sharaɗi, aka yi komai a kansa, to sharaɗin ya tsaya kenan. Idan yanzu ka yi wa matarka sharaɗi, in kika kuskura kika fita na sake ki, sai ta fita. Aka je aka ba da ya ka ba da baki, sai ka dawo da ita. Da ka dawo da ita, sai baka sake ce mata komai ba. Ita a tunaninta wannan sharaɗin wai yana nan. Sai ran sake tsokanan zanan sai kai faɗa. Sai ka bata mata rai, sai ta ce ai dama akwai wani sharaɗi. Sai ta fita. Sai ta mawaya ta ce min yau ya zama na biyu na sake fita. Sai ka ce a'a, ke dai ki zama mai sabon Allah ne, Allah ya tsine miki albarka ne, ai ban sake sa sharadi ba. Sai dai ki zama mai sabo kawai, tsinanniya. Dawo tsinanniya. Haka annabi ya ce ai duma da ta fita ba ta dan mijinta ba, la'anata al mala'ikatu, mala'iku sun tsine mata, la'ana ma fis sama, Allah da ke sama ya tsine mata albarka. To sai ka sake jaddada sharadin. Kuma ana iya janye sharadi a lokacin da aka yi shi. Idan kuma matarka sharadin cewa in kika fita kin saku, sai da ki fita, aka yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku bata fita ba, sai ka ce wance eh, Allah ya miki albarka, kwanan nan masha Allah na ga kin nutsu wallahi, kin yi hankali, kin daina yawo, kin daina kaza, kin daina kaza, wani sharadin ma na janye, shikenan yanzu na ni ma na haƙura, na janye wani sharadin. Kana janyewa kuma ka fita ka manta abu, ka da ɗauka ya ka samu kuma ta sake sa kwado. Subhana? Kuma na gane ha? Saboda yanzu ta maimaita laifin saboda ka janye ne sharaɗin ba, to yanzu ba ta saku ba saboda ka riga ka janye. Dama wanzar da sharaɗin ko rashin wanzar da sharaɗin yana hannunka. In ga dama yanzu ga dama ka janye. Sannan akwai istisna'i a cikin sharaɗi. Akwai abin da ake cewa togaciya a cikin sharaɗin saki. Sai ka ce wa matarka, wance wallahi kin ji, kin ji miki wallahi in kika fita a gidan nan kin saku insha Allah. Wance in kika fita a gidan nan insha Allah kin saku. In kika fita a gidan nan insha Allah kin saku. Kaga yanzu a cikin sharadin ka kawo me? Ta gawo togaciya. To yanzu malamai suka ce wannan istisna'i da ka kawo na insha Allah to ya lalata sharadin kai kuma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokaci wala taqulanna shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Malamai suka ce idan har kai magana sai ka sa insha Allah a ciki to baka da laifi. Ko rantsuwa kai ka ce wallahi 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 tunda ka zage ni sai na mare ka in Allah ya yarda, sai baka mare shi ba, babu kafara a kanka. Haka manzo Allah ya ce duk wanda ya rantsuwa sai ya sa insha Allah a ciki, annabi ya ce in bai yi aikin ba, ko ya ce ba zai yi ba yayi, ko ya ce zai yi sai bai yi ba, in dai ya sa insha Allah a ciki to yanzu ya lalata wannan rantsuwar, ba kafara kanta. An gane? Shi yasa manzo Allah yake cewa man halafa ala yamini, duk wanda ya rantsuwa cikin rantsuwoyi, faqala a cikin rantsuwa sai ce insha Allah, in Allah ya yarda, fala hanata alai. Manzo Allah ya ce babu wata kafara da zai yi. Wannan insha Allah ya lalata rantsuwarka. Yanzu kai ma daga gaya matarka cewa an tafta kaza, wannan insha Allah ya lalata magana da kai da matarka. Fanima Ingila mu je namba ta 8, talaqut takhyir wa tamlik. Namba ta 8, sakin zabi ko sakin mallaka wani damar ya saki matarka. Mun tattauna kaɗan wannan matsalar a baya. Wa huwa an yaqula rajul imra'atihi, shine mutum ya ce matarsa iftari aw khayyartuki, ki zaɓi zama da ni ko rashin zama da ni. Sai gaya matarka haka. Yanzu yanzu nufi kenan, in ta ga dama ta yi zama aure, in ta ga dama kuma ta ci kanta. Ko ka ce mata khayyartuki, wance na baki zaɓi fa fi mufaraqati, wajen rabuwa da ni. Yanzu kawai zaɓi yana hannunki, in kin ga dama ki rabu da ni fa biha wa ni'mat, in kin ga dama ki zauna da ni kakan biyar da kika yi ma ala kilewa. Ka gaya mata haka. Awul baqa'u ma'i, ko ki zauna da ni, zaɓi yana hannunki. Fa in iftarat talaqu tudallaqat, in har ta zaɓi ka bani zaɓi, eh to na saki kaina, to ta tsallaka ta saki, ta saki kenan. Amma saki nawa? Ɗaya.
Ba ta da dama ta ce ba ka bani sakin ba, na saki kaina saki uku, bari ma ɗauki takarda rubuta ka sa hannu, baki isa ba, saki ɗaya kike daman yi, baki daman yin biyu. Wa karkayar Rasulullahi sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba matan shi zaɓi, ko su zauna da shi ko kowa su kama gabanta. In sun ga dama su zauna da zaman auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sun ga dama kuma kowace ta saki kanta ta kama gabanta. Annabi ya bar musu zaɓi a hannunsu. Faktarna adamu firaqihi falam yutalliqna, sai suka zaɓi rashin zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda yasa ba su saku ba, kamar da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi, qul li azwajik, ga yawa matanka, in kuntunna tudinal hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kunna tudina Allah dar Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya ce ya kuma san annabi, in har kuna son rayuwar duniya da ƙawarta da adanta, to fata'alaina ku zo ku umatti'kunna. Manzo Allah ya ce zan jiyar da ku daɗi, bayan kun ci daɗi kun ci kaji kun yi bulbul, wa usarrihkunna sarahan jamila, kuma sai in sake ku saki na mutunci. A saki manzo Allah ba zage zage, babu burburan ashar. Saki annabba ba zage zage. Kai ne zaka saki matarka sai ka zage ta, ka zage babanta, ka zage mamata, kakanta ta mutu ma take rami ma ka zage ta. Sakin har sai ka ta hadda isara. Yadda ka san yaki za a yi zaka saki mata, annabi baya yin wannan. Shi yasa wa sare kunna wa in kullu sunna Allah wa rasula, in har kuna san Allah da manzansa da gidan lahira, to ku yi haƙuri ku zanna. Allah ya tanadan wa masu kyautatawa ta goma shi mai kyau. Wannan abin ya faru ne tsakanin Nana Aisha da Hafsa yar Umar. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ka sani, manzo Allah kanshi yake roƙon cewa ya Ubangiji ka sanya iya abincin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto wata ran a ci wata ran babu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa ne a gidan shi, wata ran akwai wata ran babu. Nana Aisha take cewa sai mu yi wata biyu cif mu ga wata su uku, shine wata biyu ai. In ka ga wata su uku ai wata biyu kai. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu hura wuta ba, ba gidan mata taran nan ba wanda ake hura wuta, saboda an hura ma me za a dafa babu. Aka ce me kuke ci ala suwadan? Za mu dan samu dabino ne mu dan tsotsa, za a sa dabino a baki ba za a tauna ba dan kare kare da wuri. Ana dan tsotsa, ana dan tsotsa, can ya kare sai a bi shi da ruwa. In aka ci ɗaya yau sai kuma gobe. Wani lokacin biyu aka samu a ci biyu, in aka samu a ci uku, in huɗu aka samu a ci huɗu, haka na ake rayuwa. Haka sai da muka yi kwana 60 a gidan Annabi fiyayyen halitta. Wannan yasa sai matan suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bori, suka haɗa kai suka wa manzo Allah bori gaba ɗayan su. Da suka Annabi, sai Annabi yana zaune suka ce suna da meeting. Annabi ya ce to me magana ku? Suka ce su wannan rayuwa ba za su iya ta ba, kowa ta kuma gidan babanta. Gida kullum ba abinci, ba tuwo, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi. Aka turo mala'ika aka ce a tambayi Annabi idan yana so a maida masa dutsen Uhudu ya zama gwal nashi ne shi kadai, ya dinga yanka yana siyarwa yana bukatunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fahimci cewa duk lokacin da yana gudun kada ya zama raban su na lahira Allah ya gaggauto musu shi a duniya. Allah yana gaggauto ma raban kana aljanna ka cinye shi a duniya, sai ka je aljanna kuma a tutar babu. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kira Abubakar Siddiq, ya kira Umar dan Khattab, ya ce ku zo ku ji abin da matan ku suka yi, ga fa irin abin da suka faɗa. A'a, Umar dan Khattab ya ce Hafsa hadda ke a cikin wannan harkar? Tace eh. Yace to ki ji, in har kika kuskura kika fita a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ki ji, kar ki yadda ki ce ki zo gidana, nemi wani uban ba ni ba. Can da sigada haka ki sha ko? Ko ba ki sha ba? Can ga sigada ko da sigada? O can ga sigada babu ruwanta. Abubakar Siddiq shi ma ya zo samu Aisha, ya ce Aisha ki ji, ke ma idan kika kuskura kika fita a gidan Annabi, ba dai gidana ba, akwai gida mai alkhairi da yafi gidan Annabi ne? Iyayen suka zo su ba su kashi. Abubakar ya kawo Aisha duka ta shiga bayan Annabi ta buya.
Umar ya ka Hafsa ruwa ya shiga bayan Annabi ya tafi ya Annabi sai haka Allah sarki kuma ya tara matansa. Ai kai ne cewa za ka yi munafikai fito. Ya ji ai gaskiya ne ai matan da suka irin wannan rashin mutunci. Shi matsiyata kawai ga su nan kai ku sake ni. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a kar ku taɓa mun matana. Annabi sai tare. Ce ba wanda kira ku gidana kenan ba. Ban ce a zo gidana idan ba, ni gidana ba gidan ba filin kokowa ba ne. Da haka ba duka na kira ku ba, na kira ku ne ayi sulhu. Don wannan malamai suka ce mutum mai daraja yana iya kiran mai ƙarancin daraja ko da bai kai shi daraja ba yayi mai sulhu a babin aure in dai wannan na da alaka da matan. Annabi ce na kira ku ne ku mun sulhu. Suka ce ya manzo Allah ji annabi ba wani sulhu da za mu yi. Kowace ta ji ba sulhu. Open letter ne. Wanda za ta zauna ta zauna, wanda ba ta zauna ba in ta fita ta nemi wani uban ba ni ba. Kawai suka juya suka fita. Can ma sai suka ce ya manzo Allah mun haƙura. Za mu zauna. To shine sai Allah ya saukar da in kunna turidul hayata dunya wa zinata fa ta'alina wa ce kunna. Da suka ji annabi an ce kuma saki ya shigo, suka ji a'a ya manzo Allah an ka sake mu ai ba lalle mu zama matanka gidan aljanna ba. Suka ce za mu zauna mu rayu da kai a abin da Allah madaukin sarki ya baka dan fatan mu zama matanka gidan aljanna. Haka kuma suka zauna. Umar wata rana ya taɓa shigowa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu manzo Allah yana kwance babu riga a jikinsa. Manzo Allah ya kwanta tabarmar kaba. Shatin tabarmar gaba ɗaya ya shimfiɗa a hakarkarinsa. Ya zo ya sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ja mayafin sai ya rufe jikinsa. Kuma da ka da ya kalli halin da manzo Allah yake ciki kawai sai fashe da kuka. Kuma ya ce daga gani na san yunwa ce a jikinsa, yunwa ce take damunsa. Yace ya Rasulullahi, irin yadda Allah madaukin sarki ya yi ka, ga sarkin Farisa, ga sarkin Rum, ka duba irin fantamawa da suke kai kuma mafi fiyayyen halitta, amma ka duba halin da kake ciki. Yace sai na tashi na buɗe dan bayan ƙofar ɗakin sa. Yace sai na dan ga dan wani buhu hakan nan. Yace dan abincin da yake ciki bai wuce kwano ɗaya ba, bai ma kai kwano ba. Duk gida taran wani dan abinci shine abincin da duk gida taran suke kai. Yace ya manzo Allah, wannan shine abincin da kuke shi. Yace ya Umar, duk gidan nan shi muke da shi. Yace ya manzo Allah, ka duba Farisa, ka duba sarkin Rum, ka duba sarkin kaza. Yace ya Umar, shakka kake game da annabta ta? Yace ba shakka nake ba. Yace wayancan wasu mutane da ajjalallahu, Allah sarki ya gaggauto musu da dukkan abin da za su ci shi na duniyar lahira, an gaggauto musu a gidan duniya, an za su cinye a lahira ba su da rabo. Ne kuma na zaɓin je lahira in ci rabo na a can. Yunwa ba ta kisa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yunwa ta dame shi, ya fito ya za a yi a nema abin da za a ci. Umar haka, Abubakar Siddiq haka, kowa ya fito sai ya zama an yi dace, kowa yunwa yake ji. Manzo Allah sai ce mu je gidan wani yana da wadata. Shi mutum yana sai Annabi suna zuwa gidan shi kawai ya fahimci kai daga ganin su nan yunwa suke ji. Ai mai jin yunwa kana irin shi zaka gane yayi, zaka ga yayi zuru zuru hakan nan. In aka yi abin dariya ba zai dariya sai dai ya yaƙi. Bai so in dariya ba, duk abin da za a yi na dariya ba zai iya ba. Kula mana gidana in ana azumi aka ƙarfe 5 wa yake yin dariya? Kowa ya ke yake yi. Shi mutum yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar sai ya gane. Sai ya ce bismillah ku, ya shigar da su soransa suka zauna a ɗakin sa. Ya ce matar shi yanzu yanzu a girka abinci a gasa nama. Ya samu wani ɗan maraƙi aka samu nama aka gasa. Wata ruwaya akuya aka gasa. Mai maiko manzo Allah yana sa akuya. Aka kawo sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaji. Da zafinta ga maiko ga mai a jikinta. Annabi suka ci suka yi nak suka sha ruwan sanyi. Manzala da tashi sai ya ce kowa ya koshi to a gode wa Allah. Annabi sai ya ce wallahi wala tus'alunna yawma idhin. Kun ga wannan naman da kuka ci ranar kiyama Allah sai ya tambaye mun ba da bayani akan sa. Kaga shi na ba da bayanin nama da yawa ba. Kullun gidanka naman miya sai ka ba da kuɗin naman miya, naman miya kullun kullun akwai bayani yayi. Allah ka sa muna cikin masu tsallakewa. So shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga a nan ai ba su saku ba saboda sun haƙura ba su ce to mun saki kanmu ba. Wa matamliku malai ce amma shi mallaka mace saki wanda shine ka ba mace zabi, in ta ga dama ta zauna, in ta ga dama ta cika rigarta da iska ta rade ba ta tafi ba. Nawa suka tafi kamar ta tafi. Shi kuma mallakawa shine fa huwa an yaqula, kamar ka ce laqad mallaktuki amruki, wance na mallaka miki lamarinki a hannunki, wa amruki biyarki, ko kuma ce al'amarinki fa yanzu na hannunki fa.
Kawai sai igiyar auren ki na hannunki, in kika raki tsinka ta kawai, yanka ta ga scissors. Fa idza qala laha zalika, idan har miji ya ce matarsa na mallaka miki sakinki a hannunki, idan ana tsaro su ce haka ne, eh to na saki kaina. To dillika ta tsallaka tsallakatan wahidatin raj'iyya, to ta saku saki ɗaya da za a yi mata komai, kuma ta saku saki ɗaya da kuma za ka mata me komai. Yazo na kana da wannan zabin. Sai kuma akwai at-talaqu bil wakalati aw al kitabati, akwai saki da ake sa da wakilci ko saki da ake shi da rubutu. Idza wakala rajulu mimman yutaliqu imra'atahu, idan wani ya wakilta wani saki matarsa. Na ce wani ka gani muna tare da kai a gida ɗaya, kaga irin abin da matan nan take ma, amma kullum kake ban haƙuri. To amma yanzu ka ji, ni na ji zage-zagen da ta mun, ta ce uwa ta kaza, ta ce ubana kaza, ta ce kaza. Kai ka je ku yi magana da ita. Idan har ka zauna da ita, abin da ta faɗa ka ji ka gamsu da shi, ka batta. Idan kuma ka ji abubuwan da ta faɗa kai a tunaninka kana ga ya kamata a sake ta, a wajen ma na baka dama ka sake ta, ba ya ka zo ka gaya min ba kawai. Sai ka tura shi ya je sulhu. Muna fahimta? Yanzu wannan wakilci ka bashi, kuma ƙa'ida ce wakilci, mai wakilci yana aiki irin naka ne. Da aka hiska suka zauna da mata, ana magana ana magana, sai ta dura ta ce uwarsa din an faɗa uwarsa tsohuwar guzuma, ke ba ki da tarbiyya haka ne? Ta ce to kai din tarbiyya ne da kai, ko shi mijin na tarbiyya ne da shi? Ce wallahi bari ka ji, kaga ka ji na rantse, wallahi yau nan, wallahi in dai zo zai kwana a ɗaki na, wallahi sai na kashe shi. Ba zai ka fara ba, sai na kashe shi, kuma na kashe zan kashe kaina. Me ya zafi? Ke je ki an sake ki, shike ne yanzu ta saku. Saboda dama ka bashi dama ya mi, in ya ji abin da ya dace ya sake saki, idan ya ji abin da kuma a bai dace ya saki ba, to ya bar maganan kai da shi. Yanzu wannan wakilci ne ya halatta. Mun gane? Aw kataba ilaiha kitaban yal'anu laha fihi talaqaha, ko kuma mutum ya rubuta matar wasiƙa. Asali a musulunci ba inda annabi yake in kai saki ka rubuta, babu. Shi saki da ake yi shaida ne. Inda aka ce a rubuta saki shine a babun bashi, idza tadayantum bidin ila ajalin musamman faktubuhu. Saki ba inda aka ce, malikiya suka ce a rubuta saboda shaida. Miji da mata suna yin rinto, miji ya ce bai sake ta, ce a ya sake ta, ai ta rigima. Idan ya zama ga rubutun sa ko ga handwriting ɗinsa, kun gane? Akwai mutumi da ya haɗa shi da matarsa faɗa, yasa malamai suka ce ka kiyaye. Baban bai makaranta ba, sai zai saki babar kishiyar mamar yaron. Sai ce yaro zo rubuta mu, ni wane wane na saki wance wance saki ɗaya. Kaga in ma za a rubuta masa ai sai ya fita nemi wanda ban ai. Amma ya a gida a gaban ta ka ce ɗanka ya rubuta saki ya bata. Sai yaro ya rubuta saki ya bata. Da aka dawo da mata tun daga take gaba da yaron. Akwai mai hankali, mai hankali shi kuma da aikin dattawa, dattijo ne, dattijo ne, tsoho ne ba hankali, ya sami yaro dattijo. Ba gane ba? Au, yaro ba dattijo? Yau mafhum ba? Tsoho ba hankali ya sami yaro dattijo. Ya fito a fusace a gidan shi. Ce yaro zo, ya tare yaro dan makwabta. Rubuta mu. Ni wane wane na saki wance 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 saki kaza. Ya ce a baba ina takardar? Shiga ta yaro, ina biro? Ba kashi. Babu muna ji da makuna ta faɗa, ai ba ta da albarka. Shi yaro dan makwabta sai ce ni Abubakar wani na turo wancan gida ne a mata faɗa. Kawai sai ce baba gashi kar ka ba kowa, baba baba kar ka bari kowa ya karanta, a je a bata. Ta tafi gida tana kuka, ci gashi kai ubanki. Ta ce to zaka ubana. Ta ga je gida tana kuka, aka buɗe takarda. Ha, ta ba saki aka yi ba, to me aka yi? Cewa fa ni wane wane na turo wancan wancan gida a mata fada. Ina kai ka. To da aka turo can baban yarinya sai ya kira shi, ya ce mun samu takardar ka. Ya ce eh wallahi baba, abin da yake cikin nan wallahi baba shine har zuciyata.
Baba dai ga abin da yake ciki, yace ƙwarai na gani. Yace wallahi baba shine har zuciyata. Da haka baba ai haƙuri, bana buƙatar zama mu tattauna komai, kawai abin da yake cikin littafin takardar na ai haƙuri baba, a ji ai amfani da shi. Yanzu shi baban me zai yi? Ya maka faɗa ba? Shi kuma a sani shi me aka yi? Bayan kamar sati ɗaya sai baban yarinya ya sako ta a gaba, ya kawo ta gida, ya ce ya na ganku? Ya ce eh, abin da yake cikin takardar mun tsaya mun duba, kuma wallahi kaga abin da aka rubuta a cikin takardar shine kai wane wane ka turo wancan wancan gida a mata faɗa, saboda ma mun san rashin hankalin zai sa muka ɗauki sati muna mata faɗa. Shi kuma bayan tafiyan matar kusan kwana 5 shi yayi nadama, ga yara. Ce wallahi baba dan ba ta jin magana ne wallahi. Da ya fita ya kira wani yaro ya ce yaro Allah shi ma albarka, yaro Allah shi maka albarka, yaro da ka bata min aure Allah shi maka albarka, Allah shi ma albarka. Amma ya saki ne tabbata yi mun faɗa cewa innamal a'malu binniyati innamal likulli imrin ma nawa, yayi riga yayi niyya. To amma a wannan kadiyar jumhurin malamai suna gabar saku ba, saboda ba a samu a talaffuz ba kuma ba a samu alkitaba ba. Shi abin da ya ce a rubutan ai ba shi aka rubuta ba, kuma ba ya ce faɗawa ba, kuma yanzu ba wai ya gaya wa yaron akan ya saki matarsa yaro ya zama shaida ba ne, sako ya ba wa yaron. An gane idan yaron ya rubuta ma yana iya yagawa. An gane sannan malamai suna gaba ta saku ba, saboda a zuciyar shi abin yake bai furta ko bai aikata ba. To Allah raba mu da irin wannan din ma. Ga kana shi yaro albarka. Malai yake cewa summa fazahu ilaiha tatallaqat, idan har ya rubuta kuma ya bata ta karɓa to ta saku. Wala khilaf baina ahli fi dhalik, malai ce babu sabanin malamai game da wannan hukuncin. Idil wakalatu jaizatu, saboda shi wakilci ya halatta a musulunci fil huquq, a haƙoƙinka, haƙƙin da naka ne zaka ba da wakilci, haƙƙin da ba naka ba baka isa ka ba da wakilci ba. Kana da kanwa, babanku yana da rai, kai yayanta baka isa ka ba da wakilcin wani a aurar da ita ba, saboda ubanta yana nan. Babanta aula shi ya fi cancanta da walicinta sama da kai. Daga babanku baya nan to yanzu kai shine zaka zo ka. Babanku yana nan, kai ba za ka zo kana wani baya bayan wakilci wakilci, a'a, bari babanta ya ba da wakilcinta. Wal kitabatu taqum maqamatu nutqi, malai ce ita kuma shi kuma rubutu yana tsayawa a matsayin furta magana ne inda ta'azzurihi, idan zama magana ta gagara, li ghaibatin aw harasin mathalan, saboda mutumin baya nan. Kaman da misali fatauci ake yi, ka tashi daga nan ka tafi Nijar, ba telefon landline, ba waya, ba komai, duk sako sai dai ka me, in kana so ka saki mata kai dai ka rubuta ka aika mata ko? To yanzu ba waya zaka kai, to yanzu ba, yanzu kaga ba yadda zaka yi ta ji, to sai ka rubuta ka aika mata, ko kuma ba za ka yi magana. Malamai suka ce shine sakin kurma. Malamai suka ce kurma yana da daman yin saki ta hanya guda biyu. In ma yayi saki ta hanyar rubutu, in ya iya rubutun kuma ya san me ya rubuta, ƙa'idar kenan, ya zama ya iya. In ya rubuta ya san me rubuta, kar wani ya rubuta masa bai ce ka kwafa, ya rubuta ni wani wani na saki kaza kaza, sai ka rubuta masa ka ce kwafa, kuma da kana son matar kurman, ce ka kwafa ka bata. Yanzu kaga ai bai san me ka rubuta ba, sai ya karɓi takarda ya ba matarsa, to ba saku ba. An zo ana rigima, kurma ya rikice, shi bai gane ba, sai aka tsaya aka fahimtar da kurma, sai ce a shi bai ga bai sani ba, ai ban sani ba, bar saku ba. Amma sai aka ce murau, kaga yanzu ya san me rubuta yi, ce to yanzu wani wa za ta kai, sai ce wa za ta kai kinan babanta. Yanzu wani ba za ta kai sai haka wa daga mamata, kai ne ta ya ce eh ni da arab, ya ga yanzu ya san me yayi. To shi da suka ci hanya ta farko sakin kurma. Hanya ta biyu shine ishara, amma isharar da kurma zai yi ya zama la ta tamilu ta'awil, saboda magana kurame idan zai yi ishara yayi isharar da ba ta da wani ma'ana sai ma'anan sakin. An gane? Yanzu misali idan yi haka me kurma yake nufi? Aure ba? Sai ya haka kuma me yake nufi? To yanzu idan kurma ya zo ya haka, Sai haka. Yanzu kaga wannan zai yiwu saki yake kuma zai yiwu ba saki ba. To yasa suka ce isharar da ta sami da ta'wil, isharar da ba ta ɗaukan wani abu daban. In ta ɗaukan wani abu daban sai mu tare shi, mu ce kai malam kurma, wai kaga bayani kai da wannan ya ni cha me baro an ga kaya ka raba na fi mun lokacin muna soyayya, muna magana, muna haka shine ba rabuwa, ba rabuwa, sai dai mutuwa ta raba, mutuwa ta raba. Kuma na gane ba? Shikenan mata kurma tana nan. Eh, sai a ji ta kurmanci. Eh, sai a ji ta kurmanci, kurmanci. Malamai suka ce Allah ya ma kurma.